In za a ce Muslim Muslim, to bai kamata kuma in Kirista suka zo su ma suka ce Kiristan Kiristan a galahinsu ba.
Ƙwarai ko.
Tunda ai wanda ya zo ya yi Muslim Muslim ɗin, shin saboda Allah zai kori dukan Kiristoci ko hada su zai mulka?
Dole hada su zai mulka.
To ashe ya kamata mu daina wannan magana kwata-kwata, ka yi magana ƙasa kawai. Ya za ka yi? Shi Kirista shi ma ya daina magana zancen a mulki, ya riƙa magana Kiristanci. A'a, ya magana adalci wa 'yan ƙasa, ya zai ya kyautata ma al'umma, ya taimake su.
Gaskiya ne.
Saboda haka bi iznillahi ta'ala wannan ƙudurin yana gabanmu na zaman lafiya tsakaninmu da al'ummomin Kiristoci, da kuma buɗe wannan shafi wanda za mu haɗa kan al'umman musulmi da Kiristoci, mu wayar da junanmu kai, saboda wannan fanɗarewar da muka yi cutar kanmu kawai muke yi wa.
Ƙwarai ko.
Zalunta kai ne. Buƙatar ka kai musulmi ba ta biya 100% in dai a Najeriya ne ka ce wai kana so ka ga bayan Kirista. Wannan buƙatar he ka mutu da wannan haushin baka iya ganin bayan Kirista.
Gaskiya ne.
Haka shi ma Kirista in ya sa ran shi cewa so yake sai ya ga bayan musulmi, shi ma zai mutu da wannan bakin cikin. Ba ma abu ba ne wai kai kana da awar Kirista shikenan sai wani ya zo ya shiga musulunci sai ka zo ka riƙa nuna shi dan ka ba musulmi haushi, ko kuma kai musulmi ne sai wani ya zo ya shiga cikin musulunci ya bar kiristanci sai ka zo kawai kana ta bidiyo kana ta magana kana so wai ka ba kiristoci haushi da shi. Wannan ba shine ba. Wannan raba kai zai yi, ba wai haɗa kai zai yi ba.
Gaskiya ne.
Mutum ne ya fahimci addinin musulunci ya gane, ya ci gaba da yi. Can kiristanci ya gane, ya ci gaba da yi. Kowa ya ci gaba da da'awa. Harkar zaman lafiya kuma mu ci gaba da yi. Kowa ya yi abin da ya gane, la ikraha fid din, ba da tursasawa ba, da dalilai ne kawai. In ka ba da dalilai na musulunci ka kawo hujjoji, yanzu ba ga ayoyi muka karanto cikin Alkur'ani ba, sai su mabiya Annabi Isa suka ce qalu amanna wa shahad bi annana muslimun. Su mabiya Isa ne sai suka ce mu musulmi ne. Ina fata an gane. To in kana da dalilai irin wannan, nan gashi Annabi Isa ne yake ce ma Allah ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsik innaka anta allamul ghuyub. To shi ma Kirista in yana da wasu bayanai da gare shi a cikin Bible din shi ya karanta, shi ma musulmi ya ji, shi ma musulmi ya karanta, Kiristoci su ji, kowa ya ji irin dalilan kowa. Allah ya gaya maku qul falillahi hujjatul baligha.
Ƙwarai ko.
Da inda hujja ta zo qat'i shikenan. Kenan mu kalli waɗannan ayoyi da suke ɗauko mana labarin shi Annabi Isa ɗin nan, abinda Annabi Isa ya ce, ma qultu lahum.
ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن اعبدوا الله ربي وربكم.
Da kyau.
وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم.
Falamma
فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم وأنت على كل شيء شهيد.
Ashe yanzu da mun lura da wannan abun sai mu gano cewa ashe Annabi Isa da kuma Annabi Muhammad makwabtan juna ne. Kamar yadda Ƙur'ani ya zo yake labarin Annabi Isa, to har Taura ma sai da ta zo tana ba da labarin zuwan Annabi Muhammad, shine yajidunahu maktuban indahum, sai aka ce fit taurati wal injili. Akwai sunan shi ashe cikin Attaura da Injila a rubuce. Ina fata an gane. To shine Annabi Isa ce ma qultu lahum, lokacin ni ban gaya masu komi ba, in ji Isa. Nan tuhuma shi da Allah ke yi cewa ka ce a bautata maka, ya ce ma qultu lahum, ni ban ce masu komi ba, illa ma amartani bihi, sai abin da ka umarce ni da shi. Me ka umarce ni? An ubudullaha rabbi wa rabbakum, shine ku bautatawa Allah, shine ubangiji na kuma shine mi, kuma shine ubangijinku. Yace wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim, yace ni ina mai shaida a kansu lokacin da nake cikin su, amma falan ma tawaffaita ni, lokacin da ka anshi rayuwata ka kashe ni, kunta antar raqiba alaihim, Allah kai ne mai sa ido dangane da su. Wa anta ala kulli shay'in shahid, kai dukkan komi da ake yi kana wurin. Ya al'umma, ku duba tarihi ne Allah ya ɗauko na labarin Annabi Isa da mahaifiyar shi, ake bi ɗaya bayan ɗaya kuma cikin littafin Annabi Muhammad. Allah ya ɗauko tarihin Masihu, ake jin darajoji. Kwanan nan muka karanto darajoji fa na Annabi Isa: warkar da kuturu, warkar da makaho, matacce ya tashi ya tada shi ya magana. Kuma a cikin duk wannan abubuwan ka duba daraja da kima irin ta Annabi Muhammad, amma Qur'ani bai ɗauko irin wannan labarin ma ya ba da kan Annabi Muhammad ba. Nan zaka gane littahi ne na adalci.